Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya ƙara ara mana rayuwa ya kawo mu yau Juma'a da kuma sanya muka riga liman zuwa masallaci. Muna roƙon Allah ba mu sakamakon da yake baiwa waɗanda suka riga liman zuwa masallaci. A ci gaba da nasiha yau, insha Allah za mu waiwayi darussan da muka koya daga Ramadana. Ma za ba'da Ramadan? Menene ya kamata ya biyo bayan Ramadana? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Hakika Ubangiji a Ramadana shine ubangijin dukkanin watanni gaba ɗaya. Ya inganta, ko in ce aya a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah yana cewa: "Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum." Lalle adadin watanni a wurin Allah, a littafin Allah, watanni ne guda 12 a shekara. Saboda haka wa'annan watanni baki ɗaya babu watan saɓon Allah a ciki, babu watan da aka ce na sharholiya a cikin watannin musulunci baki ɗaya. Saboda haka Ramadana uwa ce, ko in ce Ramadana jami'a ce. Ramadana jami'a ce babba wacce ta ƙunshi faculty faculties da yawa. Akwai faculty na azumin karan kanshi, akwai na ƙiyamun laili, akwai na ciyar da abinci, akwai na karatun Alkur'ani da sauransu. Bari in fara da na farko, faculty na azumin karan kanshi. Ramadana shine wata ɗaya tilo wanda Allah ya wajabta azumi a cikin shi. Shi kenan kwara ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya wajabta azumi a shekara ta biyu bayan hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tun daga wajabta ta, tun daga wannan shekaran har zuwa tashin alkiyama tana na wajibinta. Baya ga ita, Allah ya kawo mana nafilfili ga sunan da yawa. Manzon Allah sallallahu ya karantar da mu da yawa. Nafilan farko wacce take ba Ramadana shine nafila na sittu Shawwal. Duk da yake akwai wanda suke ganin ba haka ba, amma mutum da mun karanta a hadisi kuma mun yarda da ingancin shi, muna na akan batunmu, akan bakanmu cewa hadisi ne ingantacce. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda ya azumci Ramadana sai ya biyo bayan Ramadana da sittun min Shawwal, faka annama sama dahra aw kama qala. Wanda ya azumci Ramadana sai ya azumi guda shida a cikin watan Shawwal, to kaman ya azumci shekara ne. In ka duba a lissafi ma haka zai kasance haka. Duk aiki ɗaya kyakkyawa ɗaya aka ninka ta so nawa? So 10. Haka ne? To mun azumi nawa a shekarar nan? 30 ko? 30 so 10 nawa ne? Na'am, 300 ko? To ga shida, 10 so shida nawa ne kenan? 60. Kwanakin shekara nawa ne muke da su? Eh, 360. A musulunci ba zai kai haka ba, saboda a watan musulunci ba mu da wata mai 31, ba mu da wata mai 31. Watan mu 29 ne, sai in ba a ga wata ba ya cike ya zamo 30. Da wannan ba mai shakku akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aiki kyakkyawa ɗaya akan ninka shi zuwa ninki 10.
Ai azumi ba 10 bane.
A misali ya shi ne misali ma kenan. Kwanakin da ke kallo, ina ƙirga kwanakin ne malam, kwanakin da ke kirgawa. Kai azumi rana ɗaya an baka ladan kayi kwanaki 10 kana azumi. Ka gan ka jera 10 10 sau 30 sau 10 ya baka 300. Sannan ga shida, 60, 360. Saboda haka wannan kenan. Azumi na gaba da yake bin bayan sita Shawwal shine akwai azumin yawmul khamis da yawmul ithnaini. Shi ba sunna ce ingantacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sunna ce fi'iliya, domin duka yayi su.
Aka tambaye shi menene yasa yake azumi ran Litini da Alhamis. Wasu malaman suka ce ya ce yana azumin Litini ne saboda ya yi daidai da ran da aka haife shi. Yana azumin Alhamis ne saboda a waccan nan rana ne ake daga aikan bayi zuwa sama. Yana so a daga aikin shi ya zamo daga ciki akwai azumi a ciki. Baya ga wannan, akwai azumi guda uku kowane wata. Wasiya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa habbansa guda uku: Abu Dharr al-Ghifari, Abu Darda da Abu Huraira, Allah shi kara musu yadda. Abu Huraira da zai ba da labari sai ce: "Ausani khalili bi thalathin aw ausani khalili ala thalathatin walan ada'ahunna ma ishtu: alla anama illa ala wutrin, wa siyamu thalathati ayamin fi kulli shahrin, wa salatu duha fa innaha salatu al-awabina," aw kama qala. Abu Huraira ya ce masoyina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mun wasiya da abubuwa guda uku. Me wasiya? Wani kalmomi ko wani aiki da ake son ka riƙe shi mudu kana raye. Ya ce masoyina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mun wasiya da abubuwa guda uku, kuma ni nan, in ji Abu Huraira, ya ce ba zan taɓa barinsa ba matuƙa ina raye. Wasu wasiyoyi ne? Ya ce Allah anama illa ala wutirin. Ya mun wasiya kar in bacci face na yi wutiri. Hadithin Ummu na Aisha, Allah shi kara mata da take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya wutiri farkon dare, ya wutiri tsakiyar dare, ya wutiri a ƙarshen dare. Wannan an ba mu option ne: idan ka san za ka iya tashi cikin dare kai sallah, to ka jinkita wuta da je ƙarshen dare, sai san ƙarshe. Idan ka san ba za ka tashi ba, to ka yi shi da wuri. Karka waye gari dai kar ka yadda asubahi da alfijir da keto baka yi wuturi ba. Shine Allah anama illa ala wutirin. Yace wasu yamu thalathati ayyamin fi kulli shaharin wa zalika bi thuluth siyamid dahr, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da azumi guda uku a kowace wata. Shi ma hadithin Ummu na Aisha ta ce ayyamul bid ko ayyamul biyad, kwanakin haske, 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata. Wannan shi aka fi so, shi aka fi so, amma ba dole ne sai a cikin kwanakin ba. Kuma in ka so kai ɗaya a goman farko, kai ɗaya a goman tsakiya, kai ɗaya a goman karke. In ka so duka yi sa goman farko, in ka so kai sa goman tsakiya, in ka so kai sa goman karke. Ana dai son akalla kada wata ta fito daga farkon ta 1 ga wata da kai karke baka azumi guda uku ba. Ita shi ma wannan mithlu siyamid dahari, shi ma kamar misalin azumin shekara ne. Shi ma mun kalla an ce uku kowane wata. A cikin wata akwai 10 sau nawa? Sau uku ko? Kayi ɗaya, an baka ladan kwanaki 10 kana azumi. Ka ƙara biyu, an baka ladan kwanaki 20 kana azumi. Kayi na uku, an baka ladan kwanaki 30 kana azumi. To ka jera watannin a jere kana azumi. Idan Ramadana ya zo, sai an baka ladan kana Ramadana kuma kana azumi guda uku, musamman musamman ga wanda ya keɓanta kwanaki uku nan, kwanakin haske. In ma baka keɓance ba, to tun da ka riga ka saba kana azumin, sai ya zo yanzu ga na farali ya zo, ga farali ya zo, ka gama maganar nafila, to sai Allah ya baka ladan kayi farali kuma kayi nafilan da ka saba kana yi. Dama lamarin Ubangiji na ina haka: duk aikin da ka taso kana yin shi, sai wani dama ya bijiro maka, to Allah bai hana ka ladan wannan aikin da kake yi. Kun ga ninki biyu kenan, ga ladan Ramadana, ga ladan nafila kuma a jere a rana guda. Shi ma idan mutum ya riƙe shi, kaman ya shekara yana azumi ne. Wannan magana na biyu da nake yanzu nan shine umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fara baiwa Abdullahi bin Amru bin al-As. Abdullahi dan Amru dan As ya kasance sahabi ne mai yawan azumi, mai yawan sallan dare. An ce shi kullun azumi ke, kullun azumi ke. Baban shi Amr dan As ya yi masa aure. Duk lokacin da baban ya zo duba Surukan shi koko gidan ya ji ya suke ciki. Da ya tambaye ta kan zamantakewanta da mijinta, sai ta ce ni'imar rajul, madalla da namiji irin Abdullahi, kana yasuman nahar wa yaquman layl, ya kasance kullun azumi ke da rana, kullun sallan dare yake yi. Kun ga ta yabe shi ne, amma ta kai ƙara ne. Bi ma'ana mijinta ba shi da lokacinta, da rana azumi, da daddare sallah. Da abin ta yawa kullum maimaita wannan maganan, sai mahaifin shi sai ya fahimci kamar ta kawo ƙaran ne. Sai ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da matan shi take gaya mun, matan ɗana Abdullahi. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka kira mashi Abdullahi, sai ya tambaye shi ya kake yin azumi? Ya ce kulla yomin. Ya ce fala taf'al, kada ka dinga azumi kullum. Ya ce ka yi azumi guda uku kowane wata, wa zalika mithlu siyamid dahari. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mishi, yana na Riyadu Salihina. Ya ce ya Rasulullahi, zan iya wanda ya fi wannan, azumi uku a wata, shikenan zan iya wanda ya fi wannan. Ya ce to ka ƙara Litinin da Alhamis. Ya ce zan iya wanda ya fi wannan. Ya dinga a ƙara mishi. Ya ce na ƙara tsananta, manzan Allah ya tsananta, ba sai a rage ba. A ƙarshe dai sai ce to sum siyamu nabiyallahi Dawud, kana suma nisfar dahar. Annabin Allah Annabi Dawud ya kasance yana azumi rabin shekara ne. In yayi yau, gobe ya sha, jibi ya ɗauka, gata ya sha. Abdullahi ɗan Amr ɗan As haka ya ɗauki wannan ƙa'ida ɗin, har sai da ya kai matsayin da idan ya gajiya ba zai iya azumin ba, sai ya sha kwanaki. Idan ya sha kwanaki, idan ya tashi ɗaukan azumin, sai ya jera kwanakin da bai yi nan ba a baya, sai ya ga cika wayannan kwanakin, saboda bai son ya saba alƙawarin da suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai da ya kai mai yana cewa ya kai cona, ina ma a ce na karɓi rahusan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun, in yi azumi guda uku kowane wata, daidai yake da azumin shekara. Muhallin shahid, ya ce mishi ya kake yin sallan dare? Ya ce kullum yakan sauke Ƙur'ani a sallan dare kullum, har ma ran da yake sai ji sauƙi a kara sallan nashi, sai ya muraji'an rabin Ƙur'ani ko wani wuri da yawa cikin Alƙur'ani da rana, ga azumi ga tilawa, domin in ya biya ya muraja'a, in dare ya yi zai zama cikin sauƙi karatun sallar dare ɗin. Shi ma manzon Allah sallama ya hana shi. Muhallin shahid, azumi guda uku a kowane wata a matsayin azumin shekara ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Baya ga wannan, akwai azumi da dama wanda yake kai idan ma ka so karan kanka za ka iya ɗaukar ka yi azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aikace ya kasance yakan tambayi iyalan shi akwai abinci a gidan? Idan suka ce akwai, shikenan. In sun ce babu, sai ce to ma ina azumi ne, sai ci gaba da azumi abin shi. Kaga wannan ba a keɓance rana a ce sai rana kaza sai rana kaza ba. Saboda haka azumi duk lokacin da kaso za ka iya yin azumi. Abin da aka hana shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, in ji Ummu Aisha take cewa bai taɓa azumtan wata ɗaya curba a jere in ba Ramadana ba. Bai taɓa wata ɗaya cur yana azumi ba in ba a Ramadana ba. Sannan ta ce ban ga watan da yake yawaita azumi idan ya fara ka an ba zai bari ba irin watan Sha'aban ba. Ta ce shi ma da ya kai rabi yakan daina. Muhallin shahid, musulunci ba ta son ka tsananta ma kanka, amma idan ka ga za ka iya azumi, yau ka yi, gobe ka sha, jibi ka yi, gata ka sha, ba laifi ba ne. Manzo Allah sallama ya ba Abdullahi bin Amr bin As dama ya wannan azumi din. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To, abu na gaba baya ga azumi, abin da ke biyo bayansa shine tsayuwan dare, sallan dare.
Hadisi ya inganta daga Ummuna Aisha, take faɗin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan tsaya sallan dare har kafafun su kan kumbura, wani lokaci su tsage suna jini saboda tsayuwan dare. Huzaifa bin al-Yaman ya ce na bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallah wata rana, na zo daidai ya kabbaran harma sallar nafila. Da ya gama Fatiha sai ya ɗauko Bakara. Ya ce ina jin ya ɗauko Bakara, sai na tunani zuciya cewa yanzu ƙila so yake sai ya kai aya 100 zai ruku'u, aya 100 a raka ɗaya. Ya ce da ya zo aya 100 na ga ya sunkuya, sai na ga ya wuce. Ya ce sai na kaddara a raina so yake raba Bakara biyu, raka'an farko rabin Bakara, raka'a na biyu rabin Bakara. Ya ce sai na ga ya wuce, sai na shiru kawai. Da ya gama Bakara, maimakon ya ruku'u, ya ce sai ya shallaka ya je Suratul Nisa'i a raka'a ɗaya. Suratul Nisa'i. Da ya gama Nisa'i ya dawo Ali Imrana, tun daga farko har ƙarke haka manzon Allah ya raka'a ɗaya. Hizifi nawa kenan alarmomi? Eh, hizifi 10.5 ya yi a raka'a ɗaya. Kuma ba yan karatun sallamu ne ba. Idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha, wa idza marra bi ayatin fiha ta'awudhin ta'awwadha, wa idza marra bi ayatin fiha su'alin su'ala sa'ala. Yace yana karatu daki daki, idan ya cimma ayan da ya kamata ya tasbihi sai ya yi tasbihi, zai wuce. Idan ya cimma ayan da aka yi magana azaba, sai ya tsaya ya roƙi Allah ya tsare shi daga azaban ya tsara al'umma daga azaban nan. Idan ya cimma ayan da aka yi magana akan rahama, sai ya tsaya ya roƙi Allah rahaman nan. Haka ya karatun sallan nan. Yace da ya ruku'u ya dinga faɗi subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Yace bai dago daga ruku'un nan ba sai da ya kai ma kwatankwacin daɗewan da ya tsaye. Yanzu zafi 10 za ka tashi awa ɗaya? Eh, zai karantu? Arama zai karantu? Ba zai karanta awa ɗaya ba, awa 2 fa. In duk karatu mai kyau za a yi, ba zai karantu ba. Haka yake taɓa subhana rabbiyal azim a ruku'u. Da ya ɗago ya ce sami Allahu liman hamida, ya tsaya tsaye kyam, bai je sujada ba sai da ya kai ma daɗe wanda kaɗan za a rage a daɗe wanda ya ruku'u. Sannan ya je sujada, ya dinga faɗin subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Bai ɗago ba har sai da ya kai ma kaɗan za a rage a daɗe wanda ya bayan ɗagowa daga ruku'u. A haka ya raka da har sai da ya kai ma wata ran na Aisha take cewa Rasulullahi, ashe kai ba Allah ya gafarta maka zunubanka ba? Ya kake wahal da kanka kana matsa kanka haka ne? Sai ce afala akuna abdan shakura? Haba Aisha, bana zan bawa mai godiyan Allah ba ni'iman da Allah ya mun yi min wannan tagomashi, bana yi don in gode mishi ba? Ina irin wannan sallan, ina irin wannan sallan. Wani sahabi ya ce na bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sallah, ya ce fa atalal qiyama, ya tsawaita tsayuwa a sallan nan har sai da ne niyyar yi mummunan aiki a sallan nan, in ji wannan sahabin. Aka ce mai kai nin yayi? Ya ce in fasa mana, in sallama in bashi shi kadai, amma dai bai yi ba. Kai ya inganta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sallan dare da aya kwara ɗaya, aya ɗaya ya ta maimaita ta arka da in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk, in kai musu azaba ya Ubangiji bayinka ne, amma da zaka gafarta musu lalle kai buwayayye ne mai hikima. Yana maimaita zancen Annabi Isa da zai da Ubangiji a ran alkiyama. Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam ko a anta qulta lin nas ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanak Ma yakunu lani, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin. Yace in kuntu qultuhu faqad alimtahu, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika wa anta allamul ghuyub, innaka ala kulli shay'in shahid, ko innaka anta allamul ghuyub. Har zuwa ya zo ke cewa in tu'azzibuhum fa innahum ibaduka. In har kai musu azaba, to bayan ka ne, ban da yanda zan yi da kai ya Ubangiji, na in ji Annabi Isa. Amma inda za ka gafarta musu, to lalle kai buwayayye ne, ka isa ka gafarta musu, ba wanda sai hana ka. Hakimin kuma mai hikima, wanda zai abin da ya so kuma ya ba da fa'ida. Ya ce wannan ayan ita manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yawaita wa'in na filfili ɗin. Ga sunan da rawatib nan, salloli raka'a 12 dare da yini. To ga liman nan ya zo, insha Allah wani lokaci in mun zo sai mu yi magana akan daga bakin sanin rawatib din. Abinda muka yi daidai a ciki, Allah shi ba mu ladar, kurakurai Allah shi gafarta mana. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.